Ga wani call kan line, mu je mu ji bakin mai shi. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Ka low, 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 low.
Salamu alaikum.
Na'am, dan wannan low, low volume bayan nan, low volume ka yankuri. Sai ka yi magana. Kalo.
Yanzu ya yi ko, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yanzu ya yi better. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Adem Sise ne daga Brazil.
Daga Brazil. To, dan wa muna jin kan Kibla FM. Go ahead.
Abin da ya shigo da ni ne, ka zo ka yi maganan batun Kumasi, kuma ni dan Kumasi ne.
Na'am. Wani ɓangaren Kumasi? Kana cikin yancin mutunci ne ko dai Kumasa mutanen kirki da na faɗi nan, wani ɓangare ne?
Ni dai ba zancen kuma mutane, ni dai mutumin Kumasi ne.
A'a, a'a. Ni na ce kamar akwai mutanen kirki daga Kumashi. Sai kama ka kira ka ce Kumashi ka fito, na ce wani ɓangare kake cikin mutanen kirki nan ko masu cin mutuncin yayi mutane?
Wanga question dai ai ban ya ansa ma, saboda abin da zan Kumasi kake yi.
Dan wannan wato wai bai answer question nan. Ya drop, bai sake kira. Sake kira ka zo ka magana. Kun ga kun ji, duk duniya kun ji tambayar da na mishi ɗaya. Ce wannan question ya gaskiya yana da nauyi, bai answer. Ya zo Kibla FM gaya. Kun ga example, ya zo Kibla FM gaya. Bai shirya ba ya kira. Wato in Fuad Umar yana magana, ya kamata mutum ka prepare fa, ka shirya kanka, ka sa abin da zaka zo ka faɗi. Ka tashi kawai ka ce wai ka kira Kibla FM zaka zo ka yi magana. A'a, ba haka ake yi ba, ina gaya muku. Kibla FM ba kira gaya. Kibla FM ba zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Wannan magana na ya kamata mutum kana tunawa kowane lokaci. Don kana zaune wani lungun ka wani wuri, sai maka kaman kai kaya wani, kana da wani big brain. Kwakwalwanka na kana gan kaman ya isa. Amma in ka zo gaya, sai ka zo kana irin wannan maganan ga duniya ana ji, ga kanan ka zo gaya on Kibla FM. Kamar da wannan bawa Allah ga, tsakanin mutane guda biyu. Bangare ɗaya akwai mutanen kirki. Wancan ɓangaren kuma mutanen banza masu cin mutuncin iyayen mutane. Zabe ɗaya, ina kake, wani ɓangare kake? Sai ce wai wannan tambaya tambaya ne mai girma. Wai ba zai yi ansa ba don mai nauyi ne, bai san ɓangaren da zai ɗauka ba. Wannan kaga in ya je zauna daga baya, in ya yi tunani wannan maganan ga, gaskiya shi da kanshi ya san kaman ya shigo gonan Fuad Umar, bai sa takalmi ba, kaya ya sauke shi. Ya kira Kibla FM gaya, ya zo irin wannan abin da yin ga. Ya kamata ya take note ire-iren sunan. Ina gaya muku, Kibla FM ba wurin wasa ba ne fa. Ga shi na another example. Ba wurin wasa ba ne. In ka yi nazarin magana sosai, ka shirya kai kake ka kira Kibla FM, ka zo ana magana ka yi magana. Amma ka doki waya kawai, ka zo, kai ne kaza kaza, hey, hey. Kaga, sai maka tambaya ɗaya biyu, sai ka rikice ka rasa abin da kake ciki. In Fuad Umar ya maka tambaya, in ba ka shirya ba, yanda abin ke kasancewa kenan. Zadan wani ya take note, ya take note, na sai ya je homework shi. Ya zo gaya, ya zo gaya, ya zo Kibla FM gaya.